Yau da na yi bincike sai muka ga cewa ayyukan gwamnati, gidaje da masana'antu wanda aka gina wanda ba a ƙara da su ba, yau ana da guda 56,000 a ƙasar Najeriya. Kuma ba za a gyara su ba, ba za a gina su ba sai Atiku ya zama shugaban ƙasa. Yau abin da muke da shi bai wuce Ajaokuta Steel ba. Gwamnatin Buhari ta kashe kuɗi, kuɗi, kuɗi biliyan 21 da miliyan 300, amma har yau ba ta aiki. Wa zai gyara wani Ajaokuta? Wa zai gyara wani Ajaokuta? Saboda haka yau mun kawo muku wanda zai gyara ƙasarmu Najeriya. Najeriya muna neman wanda zai zo ya warkar da mu ne, ba wai muna neman mara lafiya ba. Muna neman wanda zai zo ya warkar da mu, ba mara lafiya ba. Kuma daga na ce Atiku sai a ce mai lafiya. Atiku, Atiku. Yanzu dan Allah yau da safen nan da Atiku zai hau sama, ya yi tangadi, ya yi tangadi. Ku tafa mishi, ku tafa mishi. Yau a Najeriya, in ba a sani ba, Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, ba shi da wakili a National Assembly. A Senate, Senator Buhari ya koma PDP. A majalisar House of Reps, wakilin shi ya koma PDP. Yau Buhari ba shi da wakili a Senate, ba shi da wakili a House of Reps. Waye kore su? Waye kore su? Atiku. Waye dawo da su APC, PDP? Waye dawo da su PDP? To wanda ba da Buhari ba, mazan jiya kenan. Shi ake cewa zaki, zaki na roba. Ba haƙori baya cizo. Zakin roba kenan. Insha Allahu, da yardan Ubangiji, wanda ba sa ji daga wurin Allah ba sa ji. Amma mu ba network failure,